Abbas da Anas bin Malik suka ce dalilin da yasa Allah ya saukar da kulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha, lamma iftataha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Makkata, lokacin da Makka ta dawo ƙarƙashin musulunci, annabi ya ci nasara, ya samu garin Makka. Wa wa'ada ummatahu mulka Farisa wa Rum. Annabi sai ya ce wa sahabbansa, kun ga dai yau da gobe gashi har rana ta zo, garin Makka yana ƙarƙashin mu. Sahabbai suka ce kware ku ya Rasulullah. Sai annabi ya ce to ku ɗan yi haƙuri, nan gaba kaɗan mulkin Farisa da mulkin Rum su ne daulolin da suka fi ƙarfi a duniya ko? To gaba ɗayansu Allah Maɗaukaki zai karya su ya miƙa mulkin a hannunmu. Ku dai ɗan yi haƙuri kawai. Qala munafiquna, sai munafikai da aka watse majalisin manzon Allah da su da Yahudu suna cewa kai haba, haihata haihata, wannan zancen banza. Min aina li Muhammadin mulku Farisa wa Rum? A dubi ƙasa kamar Farisa, a dubi ƙasa kamar Rum, a ce wai Muhammadu zai ci su da yaƙi? Hum a'azzu wa amna'u min zalika. Dan ka ci maka da yaƙi, waɗannan da ban san ma yadda ake yaƙi ba. Alam yakfi Muhammadan Makka wal Madina? To nan Makkan ma da ka ci da Madina ai sun ishe ka. Hatta tsami a fi mulki Farisa wa Rum, har ma kana kwaɗayin za ka samu manyan daulolin duniya. Shine sai Allah ya saukar da ayoyin ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Qulillahumma, kace ya Allah, malikal mulki, kai ka mallaki mulki, tu'til mulka man tasha'u, kana ba da mulki ga wanda ka so, wa tanzi'ul mulka mimman tasha, ka amshe mulki daga hannun wanda kai nufi, wa tu'izzu man tasha'u, kana ɗaukaka wanda kai nufi, wa tuzillu man tasha, kuma kana kaskanta wanda kai nufi. Biyadika alkhairu, alkhairi a hannunka yake, innaka ala kulli shay'in qadir, lalle kai mai iko ne a bisa dukkan komai. Allah ya saukar da wannan aya Annabi Muhammad a matsayin addu'a, ya ƙara da zikiri. Babu abin da ya fi Allah Maɗaukaki, bi ma'ana babu abin da ya gagari Allah ya aikata, hatta karya manyan ƙasashe masu ƙarfi a wancan zamani. Allah yana iya amshi mulkin waɗannan ƙasashe ya ba wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Don haka wannan aya albishir ne ga musulmai. Allah ya saukan ne yana mana albishir duniyar tamu ce, komai daɗewa. Me yasa? Yana gwada maka cewa alkhairi a Allah yake, kuma an koya mana du'a'in da za mu yi. Ka duba al-Musnad, hadisi a cikin al-Musnad na al-Imam Ahmad, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce masahabbai, ya ba su labari yadda ma al'amarin zai auku. Don Annabi ya gaya masahabbai abin da zai auku a duniya tun daga farkon zamaninsa har ƙarshe. Huzaifatu bin al-Yamani ya ce wallahi babu abin da Annabi ya ɓoye, sai dai kawai mai riƙewa ya riƙe, mai mantawa ya manta. Amma Annabi ya ba su labari. Yake ce musu takunu nubuwatu fikum, yanzu dai annabci gashi nan yana nan tare da ku. To fa annabcin nan zai zauna a cikin ku ma sha Allahu an takuna, gurgudan abin da Allah ya nufi. Thumma yarfa'uha idza sha'a, daga baya Allah zai ɗauki annabci lokacin da Allah ya ga dama. Idan lokacin ɗauki annabci yayi, Allah zai ɗauki annabci. To fa bayan Allah ya ɗauke irin wannan shugabanci na annabci, thumma takunu khilafatun ala minhajin nubuwa, za a samu halifanci. Wannan halifancin da za a samu, shugabancin da zai biyo bayan Allah ya ɗauki annabci, shugabanci ne wanda ke kan tsarin annabci. Annabi ya ce shugabancin yana daidai tsarin da shi ya bar wa musulmai. Fatakunu ma sha Allahu an takun. Wannan halifancin shi ma zai tabbata gwargwadon abin da Allah ya yi nufi.
Thumma yarfa'uha, sannan Allah zai ɗauke halifancin. Idza sha'a an yarfa'aha, lokacin da Allah ya nufin ɗaukewa. Summa takunu mulkan. Sannan annabi ya ce za a samu mulki bayan halifanci ya tafi. Daga zamanin da annabci yake mulki sai zamanin da halifanci yake mulki. Bayan Allah ya ɗauke halifanci zai kawo mulki. Wannan mulkin annabi ya kira shi mulkan abban. Za a yi wani mulki ne mai cizo, bi ma'ana mulkin ba shi da daɗi. Fa yakunu ma sha Allahu an yakuna. Shi ma wannan mulki zai tabbata cikin mutane gwargwadon abin da Allah ya nufi. Summa yarfa'uha idza sha Allahu an yarfa'aha, sannan Allah zai ɗauki wannan mulkin lokacin da ya nufi. Summa takunu mulkan jabariya, za a samu mulki na muriya, da ƙarfi ake kwatan mulkin. Annabi ya siffanta yadda jama'a za su yi mulki a wannan lokaci. Fatakunu ma sha Allahu an takuna, wannan mulkin ma zai samu nashi dama gwargwadon abin da Allah ya ɗiba masa, yawan zamanin da Allah ya bashi. Thumma yarfa'uha, daga baya Allah zai ɗauki wannan mulkin da ake yinsa da ƙarfin makami. Allah mun gode maka. Ashe lokaci na zuwa da Allah zai ɗauke mulkin da ake samun shi da ƙarfin makami, in ji Annabi Muhammad. Idza sha'a an yarfa'aha, lokacin da Allah ya nufin zai ɗauke. Thumma takunu khilafa. Ƙarshe halifancin nan zai dawo ala minhajin nubuwa, yanda aka yi halifanci akan tsarin annabci, bi ma'ana tsarin da Annabi Muhammad ya bar wa musulmai. To fa nan gaba abin da zai biyo baya kenan, za a samu halifanci akan tsari na musulunci. Amalu fi nasi bi sunnatin nabi. Manzon Allah bai ce musulmai kadai ba, ya ce ta'amalu fi nasi. Wannan shugabancin da zai zo na ƙarshe zai yi aiki cikin mutane a duk duniya. Wannan aiki da zai yi din, wa yulqil islamu jara'a fil ardi, musulunci shine zai samu ƙarfi a nan duniya, babu addinin da zai fi shi ƙarfi. Yarda anha sakinu sama'i wa sakinul ardi, saboda adalcin da musulunci zai yi wa duniya, domin a wannan lokaci babu mulkin da ya fi musulunci ƙarfi. Saboda adalcinsa duk halittar da take sama sai ta yarda, sannan duk halittar da take ƙasa sai ta yarda cewa mun samu mulki na adalci. Annabi ya ce wannan zamani yana zuwa, babu halittar da take sama wacce ba za ta yarda da adalcin wannan zamanin ba, babu halittar da take ƙasa wacce ba za ta gamsu da adalcin wannan mulkin ba. Annabi ya ce la tada'u sama min qatrin illa sabbathu, ba sai kun yi addu'a ba. Duk inda ka duba sararin samaniya babu wani bigire wanda baya zubar da ruwan sama a nan duniya mai dirara. Ba sai kun yi addu'a Allah kawar mana da fari ba, saboda adalcin da ake yi a wannan zamani. Sama zubo da ruwa take, babu wani sarari a duniyan nan inda Allah Maɗaukaki bai masa albarka ba. Wala tada'ul ardu min nabatiha. Annabi ya ce babu wani bigire wa ka gani ƙasa ba ta fitar da tsironta ba illa akhrajathu, matuƙar wannan tsiron bi ma'ana yana da albarka, to fa ƙasa za ta fitar da shi duk duniya, inji manzon Allah. Me ya dalili? Saboda adalci. Saboda albarkan wannan addu'a ya sa Muhammad Nasiruddin Al-Albani ya sa shi a farkon littafinsa, don albishir ne ga musulmai. Mulki na ƙarshe a duniya mulki ne na musulunci, in ji Allah, haka nan in ji Annabi Muhammad. Lokacin da sahabbai suke wannan magana, da Annabi ya gaya wa mutane ya ce musu, kun ga yanzu Makka ta zo ƙarƙashin musulunci ko? Sahabbai suka ce ƙwarai. Manzon Allah ya ce to albishirin ku, gaba kaɗan Farisa da Rumu ma za su zo. To ba su ba, duniyar gaba ɗayanta ma ta musulmai ce, in ji manzon Allah. Sharaɗinsa shine adalci.
Wannan shine sharaɗinsa. Ka duba hadisan da Huzaifa ya ruwaito game da labarai na tashin kiyama. Al-Imam Ahmad ya tattaro hadisan nan a cikin Al-Musnad. Hadisai ne da suka tabbata babu shakka daga Annabi Muhammad. Zunubi shi ke hana albarka. Ko yanzu abin da ya hana musulmin ya samu ɗaukakan zunubi ne. Zunubi shi ke hana ka samun ɗaukaka. Yau ai haka Annabi ya faɗa cikin hadisi da ya tabbata daga Abdullahi ɗan Umar, yana Sahihul Jami'i Saghir hadisi na 7978, Sahihul Targhib hadisi na 2187. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa khamsun bi khamsin, da zarar an yi biyar to biyar, in kun yi biyar to biyar na zuwa. Wata riwayar Annabi ke ce masahabbai, kaifa antum idza waqa'at fikum khamsun, yaya za ku yi idan aka wayi gari abubuwa guda biyar sun tabbata a cikinku? Wa a'udhu billahi an takuna fikum aw an tudrikuha, bi ma'ana Annabi ke cewa ina neman muku tsarin Allah kada waɗannan abubuwa guda biyar su tabbata a cikinku, kuma kada ma a yi zamanin da abin zai auku kana da rai, domin musiba ne. Annabi ya ce na farko, ma zaharatil fahishatu fi qaumin qat, babu alfasha da za ta bayyana cikin wata al'umma, yu'malu biha fihim alaniya, ana yin alfashan nan a bayyane ba ma a ɓoye ba. In aka ce alfasha ana nufin zina. Zina ta bayyana cikin al'umma suna yin ta a fili. Manzon Allah ya ce illa zahara fihim ta'un, face a dalilin haka Allah ya saukar musu da annoba, wal auja'u allati lam takun fi aslafihim, da cututtukan da Allah bai taba saukar da su a duniya ba. Cutar da Allah bai taba saukar da ita ba zai saukar da ita a cikin jama'a matuƙar su na zina. Allah akbar. Ga wannan zamani ya taho muna gani cututtuka iri. Na biyu, Annabi ya ce mana a ƙaununin zakata, babu jama'an da za su ƙi ba da zakka illa muni ulqatra, face Allah ya hana musu ruwan sama. Illa muni ulqatra min sama, ba za su samu ruwan sama ba. Walau baha'im, in ba dan ma dabbobi da suke duniya ba, lam yumtiru, wallahi da ma ba a saukar da ruwan samsam ba. Ashe Allah yana saukar da ruwan sama don wasu halittu ba dan adam ba. Dalilin fari, zakka, jama'a mu mai da hankali. Mutane da yawa dukiyarsu ta kai zakka sun ƙi fitarwa. Manzon Allah ya ce a dalilin ƙin fitar da zakka Allah ke saukar da fari. Allah ya ƙi kawo ruwan sama, in ba domin dabbobi ma da suke duniya ba da ruwan ba a same ta ba, da ba a same shi ba samsam. Na uku, Annabi ya ce wa ma bakhisa qaumun kaila, bai yiwuwa a samu jama'an da suke rage mudu, ma'auni, al-mikyal wal mizan, sikeli da ake gwada nauyin abu su rage, mudu da ake awu da shi su rage, algush ya yaɗu cikin jama'a. Annabi ya ce to da zarar musulmai sun samu kansu a cikin irin wannan yanayi, illa ukhidhu bisinin, sai Allah ya jefa musu fari, bi ma'ana rashin ruwa, wa shiddatil mu'una, da tsananin rayuwa. Ga amma kaga jama'a suna cikin wahala, wa jawri sultan, sannan a ɗora muku azzalumin sarki ya dinga gana muku azaba, miyagun shugabanni su hauku. Subhanallah. Ashe talaka yana iya gyara, kana hangen gaba, alhali al'amarin yana tare da kai. Da dama mukan tsaga ido mu dubi laifi akan shugabanni, shi ko abin da Annabi ya faɗa laifin yana tare da mu, mu talakawan. Ƙaramin ɗan kasuwa sai ya jawo musiba ma ƙasa. Manzo Allah ya ce saboda ya rage mudu, ya yi algush a kasuwancinsa, Allah Maɗaukaki sai ya canza tsarin mulki. Ashe kenan talaka Da kake gani kai baka da jari mai yawa, kana iya zama dalilin musiba a ƙasa. Jama'a ku lura, wace sana'a ce a yau babu algush a cikinta? Har mai ƙosai, mace mai tuyar ƙosai sai ta yi algush. Ba za a soya zallan misali ƙosan na wake ba, sai an yi ƙoƙari an zuba masa wani gari. Akwai sana'ar da ba a samun irin wannan cuta a wannan zamani? To ku lura da halin da muka shiga. Annabi ya ce to bai yiwuwa ku riƙa yin algush a kasuwancinku, ku rage sikeli, ku rage ma'auni, face Allah ya saukan muku da fari, a rasa ruwan gaba ɗaya, sannan kuma a sa muku tsananin rayuwa, gashi kuna da dukiyar amma ba ku ji daɗinta ba. Wanda shi ake ce ma shiddatul mu'na. Duniyar tana da wadata amma rayuwar ta ki daɗi saboda zunubin ɗan adam. Ka samu an ɗora wa mutane miyagun shugabanni. Annabi ya ce na huɗu, wala hakama umara'uhum bi ghairi ma anzalallah. Da zaran masu hukunci sun kama aiki da dokar da ba ta Allah ba, illa sallallahu alaihim aduwwahum, face Allah ya ɗora makiyin musulmi a kansu. Da zaran jama'a ba su aiki da dokar Allah, to sai Allah ya ɗora maka wani kafiri wanda zai dinga gana maka azaba. Allah shi samu gani. Na biyar, annabi yake wa ma aqalu kitaballahi wa sunnati nabiyhi. Idan mutane suka yi watsi da littafin Allah da sunnar annabi Muhammad, babu ruwansu da sunna, illa ja'ala Allahu ba'sahum bainahum, to Allah sai ya jefa fitina tsakaninsu. Ba dai kuna musulmi ba, babu ruwanku da sunnar Manzon Allah, da sai ya zama kullum kuna yaƙi da juna, ku yi ta rigima da juna. Ashe riko da sunna yana da nashi rana. In kun ki riko da sunnar Manzon Allah, to Allah zai jefa adawa a tsakaninku, ku dinga faɗa da juna. Hadisin nan ya tabbata daga bakin manzon Allah. Ashe kenan mu koma mu dubi ayyukanmu mu gyara. A suratul Shura Allah ya ce wa ma asabakum min musibatin.
وما أصابكم من مصيبة بما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير.
Wa ma asabakum min musibatin, babu wata musiba da za ta same ku, fa bima kasabat aydikum. Allah ya ce fa to dalilin abin da hannu ka aikata ne. Wannan fa aya ce ta Alqur'ani a suratul Shura aya ta 30. Duk abin da ya same ku na musiba dalilin abin da kuka aikata ne. Wai nan ma wa ya'fu an kasir, ya yafe muku da dama, ba wai a dalilin zunubanku ne kawai yake ta gana muku ukuba din ba. Yanda aya ta faɗa haka hadisin manzon Allah ya tabbatar. Sahihul Jami'i Saghir hadisi na 7732. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce la yusibu abdan nakbatun fama fawqaha aw dunaha. Babu tuntuɓe da zai samu ɗan adam. Kaga ai tuntuɓe musiba ne. To mutum ya yi tuntuɓe ko musibar da ta same shi ta ɗara tuntuɓen ko ta kasa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ma huwa bi zambihi, a dalilin zunubinsa ne. Da so samu ne lokacin da ka gwabza tuntuɓe sai ka nemi wuri ka zauna. To mene yau? Akwai dalili. Manzon Allah ya ce wa ma ya afullahu anka kas aksar, abin da ma Allah ya yafe maka yafi hakan yawa. Ka yi masa zunubi 100 sai ya ce to barin ma matashiya, kana tafiya ka gwabza tuntuɓe sau ɗaya, kaga an yafe ma 99 ko? Amma ɗayan nan wai don ko in kana da hankali ne ka gane kuranka. Hadisin ya tabbata daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ga ayar Alqur'ani ta tabbatar kuma ga hadisin manzon Allah ya faɗa. In ka ga musiba a ƙasa dalilin aikin mutane ne. A suratul Rum Allah ya ce zahara al-fasadu fil barri wal bahri.
ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي
Ta bayyana a doron ƙasa har ma cikin kogi, ko ina a duniya. Bima kasabat aydin nasi, a dalilin abin da hannun mutane suke aikatawa. Mutane sun yi zunubi, Allah sai ya turo musiba. Aiki kenan. In dai ku bari ba, Allah shi ma ba zai bari ba. Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Kuna son canji, to ku canza kanku. Da zaran kun canza, Allah sai ya canza muku hali. Li yuziqahum ba'd alladhi amil. Me yasa Allah ke saukar da musiba? Dan ya ɗanɗana wa mutane ɗan kaɗan na abin da suka aikata. Kaɗan, ba a ce duka ba, la'allahum yarji'una, da fatan su gane su koma ga Allah Maɗaukaki. Kaga aka ce li yuziqahum ba'd alladhi amilu, kaɗan sashi na abin da suka aikata. A suratul Kahfi Allah ya ce wa rabbuka al-ghafuru dhur
وربك الغفور ذو الرحمة لو يؤاخذهم بما كسبوا لعجل لهم العذاب، بل لهم موعد لن يجدوا من دونه موئلا.
Wa rabbuka al-ghafuru dhur rahma, Allah mahaliccinka shine mai yawan gafara mai yawan jin kai. Law yu'akhidhuhum bima kasabu, da zai kama mutane da laifin abin da suke aikatawa, la'ajjala lahum al'azab, da Allah ya gaggauta azaba na lahira ta zo duniya. Domin da ai kife duniya, da a ce laifin ɗan adam za a ringa kama shi a dalilinsa, kayi laifi amma ukuba, to da sauran abin da ya rage na kwanakin Allah Maɗaukaki ya kau da su, kiyama ta tsaya. Domin da gaggauta azaba a nan duniya, ballahum idun, Allah ya sanya wa jama'a alkawari akwai rana tana zuwa, ranar haɗuwa da Allah, lan yajidu min dunihi maw'ila. Dan adam ba shi da wata hanya da zai samu damar kauce ma wannan rana. Saboda haka Allah yana tara zunuban naka, kaɗan kawai yake kama ka da shi saboda ya ma matashiya in zaka gane. Allah shi samu gane kuranmu. Amma ku sani, labudda yadda manzon Allah ya faɗa ɗin nan, wallahi musulunci zai dawo da ƙarfinsa a duniya. Sharaɗinsa kuma shine sai mu gyara hali. Don haka yasa da Allah ya maganan yadda za a gyara duniyar, sai da ya sa mata sharaɗi a suratul Nur: wa'ada Allahu allazina amanu.
وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون.
Wa'ada Allahu allazina amanu minkum wa amilu salihati. Allah yayi alkawari ga waɗanda suka yi imani cikin ku kuma suka yi aikin ƙwarai, la yastakhlifannahum fil ardi, Allah zai shugabantar da su a duniya. Kar ka nemi shugabancin, ka bari Allah ya shugabantar da kai. Abin nufi, ba a kafa daular musulunci, Allah ke kafawa da kansa. Me ake so da ku ku yi? Ku gyara halinku. Domin idan kun gyara halinku, lokaci ya taho. In ba ku gyara halinku ba, to aiki yana kanku. Su waye waɗanda Allah ya musu alkawari zai ba su halifancin duniya? Wa'ada Allahu allazina amanu minkum wa amilu salihati, waɗanda suka yi imani kuma suka yi ayyukan ƙwarai. In kuna son ku samu shugabancin duniya, ku koma ga waɗannan siffofi guda biyu. Kamar takhlafa allazina min qablihim, yanda Allah ya shugabantar da na da waɗanda suka gabata, to fa haka nan kuma Allah zai shugabantar da ku. Ya aka yi sahabban Annabi Muhammad suka ci yaƙi, Suka mallaki duniya a tsakanin shekara 30 kacal. A tsakanin shekara 30 aka waye gari duk duniya ba mai ƙarfin musulmi. Me dalili? Saboda imani da aikin ƙwarai. Matuƙar ba kun koma kun ɗauki wannan siffa ba, to za ka wahal da kanka ne in ma kana ƙoƙarin kafa daula. Allah shi samu gani. Wala yumakkinanna lahum dinahum, amma fa Allah yayi alƙawari lalle nan gaba zai tabbatar da daular musulunci. Allah zai tabbatar wa musulmi addinin su allazi lahum, wanda ya yarda musu da shi. Wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna, Allah zai canza musu hali bayan da suna cikin fargaba, Allah ya ba su nutsuwa. Ya abuduna ni la yushrikuna bi shay'a, ka'idar ita ce suna bauta na ba sa shirka da ni da komi. A samu kuna bautan Allah babu shirka. Wa man kafara ba'da zalika fa ulaika humul fasiqun. Waɗanda suka kafirce bayan wannan lokaci to fasikai ne. Amma hakika in kuna buƙatar daula to sai ku koma ga Allah. To fa Allah maɗaukaki bai saba alkawarinsa tunda yayi wannan alkawari. Wallahu la yukhlifu al-mi'ad. Don haka albishirin ku yan uwa, daular musulunci tana tafe. Babu hadisin da ke bayyana wannan kamar hadisin Tamimu Dari. Yake cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqul, na ji manzon Allah yana cewa la yablughanna hadha al-amru ma balaga al-layl wan nahar. Duk inda dare ya isa kuma duk inda yini ya isa, musulunci sai ya isa wannan guri. In dai dare ya isa wannan guri a duniya, in dai yini ya isa wannan waje a duniya, to musulunci zai isa. Annabi ya ce wala yatruku Allahu baita madarin wala wabari. Allah bai ƙyale gidan da ke birni ko gidan ƙauye, gidan nan a birni yake ko a daji, illa adkhalahu Allahu hadha ad-din, face sai Allah ya shigar da addinin nan cikin sa. Bi izzi azizin, da ƙarfin mai ƙarfi, au bi zulli zalili, da kaskancin makaskanci, da so da ƙi, sai Allah ya tabbatar da wannan alkawari. Annabi ya ce izzan yu'izzu Allahu bihi al-islama, ɗaukaka ce da Allah zai wa musulunci da ita, wa zullan yuzillu Allahu bihi al-kufra, kuma kaskanci ne wanda Allah zai dora ma kafirci. Tamimu Dari ya ba da labarin hadisin nan sai ya ce kad araftu zalika, ni tuntuni na ma tabbatar da alkawarin da annabi ya faɗa. Sahabin manzon Allah Tamimu Dari ya ce lokacin da Allah ya faɗi wannan magana, annabi ya tabbatar mana babu gidan da zai saura a duniya face musulunci ya shige shi, a birni yake ko a ƙauye, ga kuma siffar abin da ƙarfin tsiya Allah zai shigar da musulunci. Allah ya karya mai ƙarfi duk ƙarfinsa, idan kuwa mutum makaskanci ne ya ƙara samun ƙasƙanci, amma fa sai musuluncin nan ya tabbata. Da annabi ya faɗi haka yake sai na fara duba fuskokin mutanen gidanmu. Yace wallahi qad araftu zalika fi ahli baiti laqad asaba man aslama minhum alkhaira. Wanda ya karɓi musulunci sai in ga fuskarsa tana haske, yana samun alkhairi, wa sharafa, yana samun daraja, wal izza, yana samun buwaya. Wa laqad asaba man kana minhum kafiran az-zull was-sigar wal jizya. Yace waɗanda suka ƙi musulunta kuwa, yadda annabi ya faɗa haka nan ƙasƙanci ya hau kansu, ko yaƙi aka tsaya da su ba su cin nasara. Don haka alkawari ne da Allah ya yi, duniyar nan ba ta zuwa ƙarshen tafaci tana hannun musulmai, in ji annabi Muhammad. Suna cikin al-Musnad mujallal na 4 shafi na 103. Al-Imam al-Hakim ya inganta hadisin a cikin al-Mustadrak hadisi na 8329. Shi yasa Albani ya kawo hadisin a farkon littafin sa, hadisi na 3 a cikin silsilatu sahiha. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce ma sahabbai, inna azawiya li al-arba, Allah ya naɗe min duniya, ya kawo min ita gabana, na kalli ko ina, fara'aitu mashariqaha wa magharibaha, na ga gabashin duniya kuma na ga yammacin duniya.
Wa inna ummati sayablughu mulkuha ma zuwiya li minha. Da Allah ya kawo duniya gaban manzon Allah, ya naɗe ta, ya mai da ita ƙarama, aka nuna masa gabas da yamma, kudu da arewa, sai Allah ya nuna masa iya inda ƙarfin musulunci zai kai. Hadisin yana littafin al-Imam Muslim, hadisi na 2889. Shine Albani yake cewa a cikin Silsilatu Sahiha, mujallar ko shafi na 7, wa mimma la shakka fihi, abu ne wanda babu shakka a kai, anna tahqiqa hadha al-intishar yastalzimu an ya'uda al-muslimuna aqiya fi ma'nawiyatihim wa madiyatihim wa salahihim hatta yastati'u an yatagallabu ala quwwal kufri wat tughyan. Tunda annabi ya ce gaba musulmai su za su fi ƙarfi a duniya, abinda manzon Allah yake nufi shine za a wayi gari in kana neman ƙasar da tafi ƙarfin makami, ƙasar musulmi ne. Ƙasar da tafi samun tarbiyya, ƙasar musulmi ce. Ƙasar da aka fi samun tsoron Allah da zaman lafiya, ƙasar musulmi ne. Domin sai an samu ƙarfin makami da tarbiyya da tsoron Allah sannan ake cin nasara akan daular kafirai. Wannan wallahi ku sani, kafiran sun sani, don haka suke ta ƙoƙari su hana aukuwarsa. Innahum yakiduna kaida wa akidu kaida wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Suna nan suna ta ƙoƙari sai sun hana. Duk yadda za a yi musulmi ba zai zan yana da ƙarfin ba, ba za a samu daular musulunci ta tabbata ba. A Suratul Anfal Allah ya ce innal ladina kafaru yunfiquna amwalahum.
إن الذين كفروا ينفقون أموالهم ليصدوا عن سبيل الله فسينفقونها ثم تكون عليهم حسرة، ثم تكون عليهم حسرة ثم يغلبون.
Allah ya ce innal ladina kafaru, waɗanda suka kafirce, yunfiquna amwalahum, suna batar da dukiyarsu, liyasuddu an sabilillah, dan su kange mutane su hana su bin addinin Allah. Ana ta amfani da dukiya yadda za a yi a hana musulunci yaɗuwa. Fa sayunfiquna, na'am, Allah yake za su batar da dukiyan kam, thumma takunu alaihim hasara, sannan ya zama to nadama ce za ta same su, ba za su ci nasara ba. Thumma yughlabuna, a duniya za a ci nasara a kansu. Wallazina kafaru ila jahannama.
والذين كفروا إلى جهنم يحشرون.
Waɗanda suka kafirce a lahira kuma Allah ya tara su zuwa ga wutar jahannama. A Suratul Anbiya Allah ya ce wa laqad katabna fi zabur.
ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون.
Allah ya yi alkawari duniyar ta bayansa ne masu imani, su ne musulman ƙwarai. Inna fi hadha
إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين.
qul lil ladina kafaru in yantahu yughfar lahum.
قل للذين كفروا إن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف وإن يعودوا فقد مضت سنة الأولين.
Qul lil ladina kafaru, ka gaya makafirai, in yantahu yughfar lahum, da za su bar kafirci Allah sai ya gafarta musu. Amma in sun nace faɗa da musulunci ne, sai Allah ya ce to faqad madat sunnatul awwalin, sun je labarin mutanen farko waɗanda suka yi faɗan da musulunci ba su kai labari ba. Anya ko su za su kai yanzu? Yuriduna an yutfi'u nuran lahi.
يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم ويأبى الله إلا أن يتم نوره، إلا أن يتم نوره ولو كره الكافرون.
Suna ta ƙoƙari sai sun kashe hasken da Allah ya turo ma duniya bi afwahihim wa ya aballahu, Allah yaki illa an yutimma nurahu, sai ya cika wannan haske walau karihal kafiruna. Huwa alladhi arsala rasulahu.
هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره كره المشركون.
Muka dawo suratu Safi, nan ma Allah ya ce yuriduna li yutfi'u
يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون.
Nan ma Allah ya ce huwa allazi arsala
هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون.
Nan kuma ya ce Kuma suratul Mujadala, innal ladina yuhadduna Allah wa rasulahu.
يحادون الله ورسوله أولئك في الأذلين.
Daɗe ana yi sai gaskiya.
كتب الله لأغلبن أنا ورسلي إن الله قوي عزيز.
Tuni Allah ya riga ya rubuta la'aglibanna ana wa rusuli. Ni zan ci nasara da ni da manzannina. Inna Allah qawiyyun aziz, Allah mai ƙarfi ne, Allah maɗaukaki mabuwayi ne. Allah shi samu gani.